Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 69. Dubi ƙwayar idanuna da kyau Minal, na tabbata za ki ga cikakken amsarki a cikinsu. Ba wani abu ba ne ya jefa ni cikin mawuyacin hali ba, duk saboda son ki ne. Ke ce silar mai da Major Taufik haka, shine kike furta kalmar tsana a gare ni bayan kin san hakan ba ƙaramar illa ba ne a gare ni. Dan Allah Minal, ki mana adalci, kada ki furta kalmar ƙi a gare ni Aminatu. Dafe kaina ne ina jin wata irin juwa na neman kada ni. Zuciyata na mana zafi, raina na ƙuna, na ce, ya isa ya Taufik, na ji duk abin da ka ce, sai dai buƙatar komai a gare ka, na roƙe ka, ka fita rayuwata, ban son komai ya dawo mana sabo. Na tsani komai da ya wuce a rayuwata ya dawo mani, dan Allah ka rabu da ni ya Taufik. Har kana tunanin akwai wata rayuwa da zan yi wadda za ta mantar da ni, kwantar man da hankalina bayan da hannuna na kashe aminiyata? Ina ma a ce hangin ɗina aka yi don na huta. Yau Alhamis shekarar Asma'u 2 da watanni rabanta da numfashin duniya. Ni ma haka shekara kenan rabon da in taka waje da sunan ‘yantatta. A hakan kake tunanin ma zan zaɓi barin gidan nan? Idan mafarki kake yi ka farka, na san ba ni ba fita a gidan nan ba, tunda kowa ya shaida ni ce na kashe Asma'u. Kuma dan Allah ya Taufik, ka yi haƙuri ka nisanta kanka da ni ko ka samu sassaucin rayuwa. Da ƙarshe ina mai baka shawara a matsayinka na ɗan uwana na jini, ka je ka iyalinka don inganta taka rayuwar, ka kama dahir, kada ka yi sakin na hannu kamun na guje. Ina maka fatan alkhairi, kuma duk wata soyayya da ka nuna man na gode sosai da ita, don ba zan taɓa samun madadinta ba. Na barka lafiya. Kuka ya ƙara kubce mana kai mai taɓa zuciya. Da sauri na juya na fara tafiya. Tsaya Minal, don Allah ki saurari abin da zan ce maki. Ba zan bar ki a cikin wannan halin ba, ne maki alƙawari. Ki yarda da ni Minal, don al waje ne ina jin zuciyata kamar za ta kubto ta faɗo ƙasa tsabar karaya da ta yi. Komai ya koma mana sabo. Ina ma ya Taufik bai dawo gare ni ba? Me yasa shi kaɗai ne weakness ɗina? Me yasa na rasa sukuni na? Me yasa zuciyata ke halbawa irin haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar bacci gagara ta yi, tunanin ya Taufik ya sa ni gaba, kuka ko na sha shi tun su Cakwai na bani haƙuri har ma suka sa mani idona. Dan lamarina ma ya fara firgita su. Haka na kwana zaune ba wanda nake tunawa sai ya Taufik, musamman halin da na ga ya tsinci kanshi, ga tawa matsalar da yake nema saka kanshi. Wani tausayi na ji ya lulluɓe ni a wani sashi na zuciyata, kuma ina jin haushin shi, sai dai na rasa dalilin jin hakan. Wannan kenan. Taranci. Taufik ne a gidansu Asma'u cikin sitirim ɗin babanta. Gaisawa ya da mahaifinta sannan ya mashi ta'aziyya. Sun jima suna gaisawa, daga bisani ya Taufik ya ce, Abba, ban san ta ina zan fara ba, kuma ban san ya zaka ɗauki zance na ba, sai dai ina fatan Allah ya sa ka fahimci abin da zan gaya maka kuma kai haƙuri da kalamaina. Yayi da maganar cike da kamala ya ci gaba da cewa, idan na ce ban girgiza ba da jin rasuwar Asma'u, tabbas na yi ƙarya. Allah kaɗai ya san yadda na ji da labarin rashin ta ya same ni, musamman yadda silar mutuwar tata ta zo, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ko tantama ba na yi, Aminatu ba za ta taɓa iya kisan kai ba, bare kuma har ta kashe Asma'u. Ko da ta amsa wannan laifin kisan, wallahi zan iya gitta raina. Amina ba za ta taɓa iya kashe Asma'u ba. Tabbas akwai wani dalilin, ko in ce gadar zare da aka haɗa mata don ta afka cikin tarko kuma ta durmiya a ciki. Na san Aminatu ba ta da mafita, dole ta amsa laifinta. Don Allah Abba, ina roƙonka da ka bani haɗin kai don warware wannan sarƙaƙiyar. Ina son in shaida ma duniya aminci har abada sunan shi aminci. Zan sanya zukatan mutanen da suka ɗauka aminci ya ƙare a tsakanin al'umma. Zan nuna musu cewa akwai shi har yanzu, sai dai ya ƙaranci, amma har gobe akwai na Allah kuma masu tsoron Ubangijinsu. Don Allah Abba, ka bani haɗin kai in nuna wa mutane amana gaskiya ce, kuma Aminatu ba za ta taɓa iya cin amanar Asma'u ba. Na roƙe ka Abba. Cike da rauni ya Taufik ya magana. Jinjina al'amarin mahaifin Asma'u ya ce, Hussein, duk abin da ka faɗa haka ne, amma ta yaya hakan zai faru? Kuma kana ganin zan iya taimaka maka a cikin wannan lamarin? Sannan wani taimako kake buƙatar in yi maka? Ina so ka sanar mani inda baba ya koma don Allah. Ta haka ne kawai zan samu in san ta ya zan ɓullo wa lamarin nan. Ɗan shiru yana nazari sannan ya ce, to gaskiya ni kaɗai na san ainihin inda ya koma, sai dai kuma ni ma ba tabbas. Ya koma jihar Sokoto a cikin Bakura, amma ya ce mani zai tashi daga can idan abokin nashi ya samar mashi gida zai siya. Banda tabbas har yanzu suna Bakura ko kuwa sun bar can ɗin ne, shine ban sani ba. Wata irin ajiyar zuciya Taufik ya shiɗe ya ce, alhamdulillah, na ji daɗi wannan labarin, sai dai Abba, ya sunan mutumin, ina ne adres ɗin gidan nashi? Sunan shi Alhaji Tijjani Kabir Bakura, sannan kuma ɗan asalin garin Bakura ne. Yayi da gaya mashi adres ɗin shi. Godiya ya mishi ya ce, Allah ya saka maka da alkhairi Abba, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya kai hasken makwancin Asma'u, kuma Allah ya raya zuri'ar da ta bari.
Amin Husaini, kai ma Allah ya taimake ka. Amin baba. Sawaye aka kira mashi 'ya'yan Asma'u ya masa alkhairi, yana jin tausayin su a ranshi tunda ta rasu nan Abdullah ya maido su wajen mahaifiyarta, kuma har yanzu bai ƙara aure ba. Sallama ya ma baba sannan ya mashi rakiya ƙofar gida. Tafiya Taufik komai ya gama kwance mashi akai. Sake-sake kawai yake ta ina zai fara. Ƙarfe 5 na yamma ya bar gidan su Asma'u. Bai ɓata lokaci ba ya sa Usama suka ɗauki hanyar Sokoto. Da ɓata lokaci ba ɓata lokaci da komai ƙarfe 9 na dare ya iso Sokoto. Hotel ya kama masu suka kwana. Ƙarfe 9 na safe ya shiga cikin garin Bakura ya fara neman gidan Alhaji Tijjani da yake ba ɓoyayye ba ne ba, har gidan shi aka kai su. Iso aka yi masu inda ake aje baƙi, ba su fi minti 20 da zama ba. Ya shigo falon cike da girmamawa suka gaida shi. Amsawa ya cikin cike da fara'a. Kallon su yake yana nazarin su, sai dai bai shaida su ba. Kallon da yake masa ne yasa Taufik ya fara cewa, sunana Hussein Muktar kuma ni ɗan Kaduna ne. Dama na zo ne dan bai bari ya ƙarasa bayyana mashi kanshi ba, ya katse shi ta hanyar cewa, Taufik ko? Ina da labarin yaushe ka dawo ƙasar. Murmushi ɗauke a fuskar Taufik ya ce, kwana na 3 kenan. Masha Allah, sannan ka da hanya, ina fatan kowa yana lafiya. Lafiya lau. Dan shiru yayi ya ce, Abba, dama taimako nake nema gare ka idan ba damuwa. Allah ya bani ikon taimaka maka. Amin dan Allah. Abba, ina son ka faɗa mani inda baba ya koma. Murmushi yayi ya ce, shikenan Hussein, sai dai zan sanar mashi kafin in baka address ɗin inda ya koma. Mare da cewa Taufik ya ce, Abba, idan har ka gaya mashi na tabbata ba zai taɓa bari ka bani ba. Dan Allah ka taimaka mani in samu in gyara abubuwan da suka lalace a baya. Kai kaɗai ne zaka goya mana baya domin Allah na son mutane masu son zumunta da gyara shi, dan Allah Abba. Shiru ya na sakanni yana kallon iyakar gaskiyar Taufik ya ce, na ji zan baka address amma kai da kanka zaka ida neman gidan shi saboda wasu dalilai ne mashi alƙawarin ba zan taɓa gaya ma kowa gidan shi ba. Wannan dalilin ne zai hana in baka direct address ɗin shi. Ka amince? Na yarda Abba, zan nema da kaina insha Allah. Ka je Anka Local Government ka nemi gada. Can ya koma, wannan shine abin da ma zan iya baka. Na gode, na gode maka, Allah ya ƙara girma ya saka maka da alkhairi. Amin. Allah ya tsare hanya. Godiya sosai ya sake yi mashi suka tafi, ba su ɓata lokaci ba suka tafi Anka. Har unguwar da ya masu kwatance suka isa, sai dai duk wanda suka tambaya gidan Alhaji Yusuf sai a ce kaf unguwar babu ko a kai shi inda ba nan ba. Haka Taufik ya ta neman inda baba suka koma, ba shi ba alamun shi, har sai da suka yi kwana 3 har ya ma fidda rai. Ya sake koma unguwar da suka koma, ya je wajen mai unguwa ya tambaya, aka haɗa shi da wani bafade. Suka tafi cikin mota gada wajen uku. Gada wajen uku ce, duk inda suka je ba su dace ba. Sai yamma wajen la'asar suka sauka gidan mai unguwar yankin ɗan hutawa. Ɗan hutawa suka yi sallah, nan bafadan ne ke gaya mashi dalilin zuwansu. Suka mashi kwatance, ya mamaki duk da ya samu labarin issue ɗin wajen Alhaji Tijjani lokacin da zai sai baba gida da sun ƙi yarda. Da sun ƙi yarda sai da suka ji asalin abin da ya baro da baba garin shi sannan suka saida mashi gida, shi yasa ya san baba. Bai ɓata lokaci ba ya ce ya gane Alhaji Yusuf ɗan Katsina wanda suke ce mai Yusuf Baƙo. Da yake Yusuf ɗin biyu ne, duk da shi kuma ɗan Katsina ne, shi yasa suke cewa Yusuf Baƙo sai a gane baba ake nufi. Daɗin da Taufik ya ji ba na wasa ba ne, yawan mutanen na alkhairi duk da sun ƙi amsa sai da ƙyar suka karɓa. Har ƙofar gida aka kai su suka yi sallama da baba wanda yake ƙoƙarin fitowa daga gidan nashi. Tsayayye lokacin da ya ga Hussein ne, sai dai fuskar shi ba yabo ba fallasa. Ɗauke take da annuri, tabarma ya ɗauko masu a cikin gida ma ya shimfiɗa masu a compound ɗin gidan. Cikin wani kanofi suka gaisa da baƙi. Ya kawo masu drinks, nan suka gaya mashi baƙo yayi ga yanda suka bi har suka gano gidan. Godiya baba ya musu sosai suka tafi. Taufik ya taka musu yana musu godiya sannan suka shigo ciki shi da Usama. Zaunawa za su yi kan tabarmar, baba ya ce, Hussein, ku shigo mana. Ya ji daɗin domin a ɗarare yake bin bayan baba ya zuwa falon shi. Bisa kujera suka zauna, zuwa yanzu suna da abubuwa a gidan ba laifi. Zaunawa ya ce, Maman Zainab, ki zo kin yi baƙo. To cewar mama da ke cikin ɗakinta. Mai da kallon shi wajen Taufik ya ce, Hussein, ina ka shiga ka bar mu cikin kunci da damuwa, me yasa kai mana nisa? Kan shi ƙasa ya ɗan sosa ƙiya ya ce, Baba, tunda na bar gida ƙasar Turkey na wuce, ka ji inda na je. Ikon Allah, amma baka kyauta ba, baka kyauta ba Hussein. Daga yau duk halin da ka tsinci kanka, kada ka ƙara ƙoƙarin ƙauracewa iyayenka, hakan haramun ne, kana ji na? Insha Allahu baba. Sannan mun ji daɗin dawowarka, Allah ya maka albarka, ya kare ka daga dukkan wani sharri. Amin ya rabbi. Ɗago kan shi yayi yana kallon mama da ke tsaye tana shiɗe ajiyar zuciya, tana jin wani irin daɗi a ranta. Allah sarki Hussein, kai ne? Allah mun gode maka da ka maido mana ɗanmu ya dawo gare mu, alhamdulillah. Dukawa yana gaishe ta har ƙasa, isowa ta ta ɗaura hannunta bisa kanshi ta ce, Allah ya maka albarka Hussein.
Sannu da ƙoƙari ɗana, sai da ka neme mu kenan da ɗana gari. Allah ya maka zaɓin alkhairi a rayuwarka. Hussein ya sa jinkiri da jarabawoyin da ya maka alkhairi ne. Allah Ubangiji ya jibanci al'amuranka ɗana. Amin mama. Na gode ƙwarai, sai dai ina mai baku haƙuri, don Allah ku yafe mani. Na san abubuwa da dama sun faru a sanadiyata. Na zama ƙaddarar ku, sannan na saka duk wasu masoyana cikin taraddadi. Ku yafe min don Allah. Allah ya yafe mana baki ɗayan mu. Hussein, ba kai mana komai ba, don Allah kada ka ɗaura ma kanka laifi. Ka sa a ranka haka Allah ya so. Ahmad ne ya shigo a compound ɗin gidansu, ya ga baƙuwar mota da lambar CRC, kuma a sanin shi tunda suka dawo Anka duk wani wanda zai zo daga Taranci baba ya daƙile hanyar hakan. Ko da da waya kawai suke da ita, ba wanda ya san actually inda suka koma daga Tijjani sai baban Asma'u. Daga nan kuma ba wanda ya sani, ko da Taufik ma ya je gun baban Asma'u, abin da ya sa bai bashi direct address ba, bai san ya karya alƙawari, kuma Hausawa na cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ya fi ganin ƙwara ya haɗa shi da Tijjani tunda shi ne silar komawar shi Zamfara. Amma idan 'yan gari suka ce mashi ina Yusuf ya koma, sai ya ce musu ya koma Sokoto. Wannan kenan. Cikin gida ya shigo yana ganin Taufik, da gudun shi ya ƙadaddabe shi, sai murna suke yi suna yaushe yaushe gamo. Sun jima suna gaisawa. Da isha'i Taufik zai tafi hotel ya kwana, baba ya hana shi, dan dole ya sauka ɗakin Ahmad, shi kuma Usama Bikin aka gyara, dama akwai ma gado da komai, ya kwana a can. Bacci Taufik bai ba, haka Ahmad ya kwana suka nuna fira suna fira. Abubuwa da dama ya gaya mashi da dalilin su na barin Caranci, da asalin barin gida da Aminatu ta har zuwan ta gidan yari, duk ya sanar mashi. Duk yadda Taufik ya so kada ya yi ƙwalla sai da suka zirawo mashi. Zuciyar shi cike da tausayin Aminatu. Ashe shi yasa ta ce ta tsane shi, tabbas dole za ta dinga ganin shi ne ya jaza mata komai, alhali ba haka ba ne ba. Abin da ya fahimta, ƙaddarar shi da tata iri ɗaya ce, kuma haka Allah ya so ya gansu. Kiran asalatu aka yi, daga bisani sallah. Sallah ya tada, sallah ya nafila da addu'o'i kafin suka tafi masallaci suka yi sallah. Ƙarfe 7 suka dawo gida, ya ɗan kwanta, 9 daidai ya tashi wanka. Ya sauya kaya, farar shadda ce ya sha a jikin shi. 10:30 ya fito falo ya kalaci suna fira da Ahmad. 11 safe baba ya shigo falon, fuskar shi ɗauke da annuri. Gaisawa suka yi da ɗan nashi, shi ma kalaci. Sannan ya fara aiki a wani falo, sai dai ya fahimci kamar akwai abin da Taufik ke son gaya mashi. Hakan ya sa mai da kallon shi kan shi ya ce, "Ina jin ka Hussein, da gani akwai abin da kake son faɗa mani, menene?" Kamar jira yake ce, "Kawu, dama akan maganar Aminatu ne. Ina son in sake ɗaga ƙara zuwa gaba na hukuncin da aka yanke mata, gaskiya ban yi amanna da shi ba. Na tabbata hakan ba zai faru ba, Aminatu ba ta iya kashe Asma'u ba." Wani ciwo zuciyar baba ta soma, duk sanda za a yi mashi maganar yar shi zuciyar shi na raunana ne. A dake ya kalli Taufik yana ɓoye raunin shi ya ce, "Bayan da bakinta ta amsa laifinta baba, duk da haka ba abin da zai gagara, ina son ka bani haɗin kai, ka bar wannan zancen Hussein." Saukowa ya duka yana aza hannayen shi bisa na baba ya ce, "Kawu, ka yi haƙuri ka bari in ɗaga kes ɗin nan a sake dawowa da shi, ina ji a jikina akwai nasara insha Allahu." Miƙewa baba ya ce, "Fita Hussein, bani buƙatar wannan maganar daga gare ka. In ko har ka san ita ta kawo ka, ka bar mani gidana, ban buƙatar ka." "Baba, dan Allah ka fahimce ni, ni na roƙe ka ka taimaka mani da ka bani goyon baya ko dan zumuncin da ke tsakaninmu. Kada ka duba alaƙar da ke tsakanina da Aminatu. Dan Allah ka ɗauke ni ɗanka na zumunci baba." "Na fahimce ka Hussein, ka bar zancen nan, Aminatu can ne ya dace da ita, ta fi samun natsuwa." "Abba, ka yi haƙuri don Allah ka saurare ni." "Ya isa Hussein, idan ka tashi zumunci ƙofa buɗe take, amma kada ka kuskura kai mana maganar Aminatu." Dan dole Taufik ya tafi ran shi babu daɗi. Mama ko ƙwalla take, bata yi zaton haka daga mijin nata ba, musamman da ya ce da a ce Amina za ta dawo tabbas zai aura mata Hussein. Me yasa ya koma haka? Ɗaki baba ya shiga, shi ma ran shi babu daɗi. Washe gari ya Hussein ya shirya zai koma gida, har zai tafi sai kuma ya wuce Bakura gidan Alhaji Tijjani. Yanda ya ga Taufik ya tabbatar mashi da cewa ya gano gidan aminin nashi, amma da gani ba nasara a tafiyar, alamu sun nuna mashi ma haka. Gaisawa suka yi, sanar mashi damuwar shi. "To ka bari gobe da safe insha Allah sai mu je da kai har gidan nashi. Kila ya ba mu haɗin kai, abin da kai niyya ka daure kai, wannan shine zumunci, Allah ya baka lada." "Amin baba." Washe gari ko so koma Anka har gidan baba, sai dai yayi mamakin ganin shi da Alhaji Tijjani, ba dan ya so ba. Suka shiga gidan, cikin falo zama suka yi. Alhaji Tijjani ya kalli baba ya ce, "Alhaji Yusuf, na zo neman alfarma wajenka, dan Allah ka ba wa Hussein dama, ita rayuwa ba a yi mata haka, ba a san inda ake dacewa ba." Shiru baba ya yi na sakanni sannan ya ce, "Alhaji Yusuf, na je neman alfarma wajenka ne, dan Allah ka ba wa Hussein dama, ita rayuwa ba a yi mata haka, ba a san inda ake dacewa ba." Shiru baba ya na sakanni sannan ya ce, "Alhaji Tijjani, Ba haka ba ne, ban son Hussein ya sake saka shi cikin hatsari. Shi da Aminatu sun zama ƙaddarorin juna. Ƙwara in daƙile wannan abin da yake shirin faruwa. Kar fa ka manta, Hussein ɗana ne, ni da mahaifiyar shi uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ta ya zan so shi ma ya afka ma halaka? Wannan dalilin yasa na hana shi ya yi haƙuri kada a zo a yi da na sani. Idanu Baba sun kaɗa sosai kamar zai yi kuka. Ba haka ba ne Alhaji, kai dai ka yi haƙuri, ka bari ya je ya ɗaga wannan ƙarar. Ƙaddarar ta raba su ita za ta sake haɗa su, kuma baka san abin da Allah ke nufi ba, shi yasa ya dawo gare mu bayan kowa ya gama haƙura da shi. Dan Allah ka sa albarka, ka bar ma Allah ikon shi, shine mai kowa da komai. Jinjina kai Baba yayi alamun ya gamsuwa. Ya ce, na ji abin da ka ce, amma ina mamakin yadda aka yi har ya nemo ka. Wannan yana nuna kai ka bashi adres ɗina kenan. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina